Zare sai ce ni ma aka nan. Kaga ya huta. Da duk halittu a cikin halarar manzon Allah, wallahi azim, Shehu Ibrahim ne kaɗai iya tallata dogon zaren. Wallahi kowa ɗan nima aka ne. Yadda Shehu Malami su ya ce, wato kowane baiti lahu ma ba'dahu wa lahu ma qablahu. Kowane baiti na diwani yana ɗauke da abin da zai biyo baya a cikin sauran baitocin, kuma ya goge abin da ya gabace shi wanda aka rubuta a cikin baitocin halittu duka. Shi diwani shakundum ne, kamar yadda na ce ma da fadika haka halar shehu take. Shi ba ya yabi manzon Allah a matsayin wani balarabe da Allah ya zaɓe shi ya ba shi annabta sai ya ɗaga shi ba ne. Baya jin haka, ba haka ba ne. Ce ba makarantar islamiyya na koye ka ba, kuma ba a wajen makarantar zaure na koye ka ba. Manzon Allah ya ce shi a ina ka koye ne? Ce a kai na san ka. Yasa idan shehu ya ce annabi, to annabin ne. Haka da alkhairi ga malamai manya-manyan masu yabo tun daga zamanin sahabban manzan Allah. Wallahi aka rama kallahu sai dai rigaye da maziyya ta suhuba. Gina ce ga wancan yana ka tobara zai yi masu sahabbai rashin ladabi, ba rashin ladabi ba ne, fadala ce dai maziyya ta cewa diwanin sahabi baiti, to shi ma baitin sahabin ne, shi kai shi baiti shi ma sahabin manzan Allah ne. Amma wallahi in an tattaro duk abin da aka taba gaya manzan Allah daga farko, banda nassoshi alqur'ani, har zuwa kan dan autansu shine wannan wato babban shehu malamin nan mai ataibatul garra, ya sunan shi, annabahaniyu. Ka dawo haɗin zamani ma irin su Ahmadu Shauqi. Idan ka ɗauko ire-iren su, ka dawo har Imamu Shafi'i sha'irin manzon Allah ne. Ka tsallako kansu Imamu Busiri ɗan Misra, ka je wajen alƙali wato Waziru Abubakar, shine mai ishiriniya da ɗan uwan shi mai Wutiriya. Ka dawo kan Alburda, shi yana da man yana da waƙoƙi da yawa cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi alazim, in ka ɗauko diwani baiti ɗaya zai goge duk abin da aka yi. Wancan labari suke ji na manzon Allah. Shehu ya ce ni kuma ganin ka nake yi. Ya ce fashi iriya waƙa ta ce kawai take ɗauko ma bidiyon manzon Allah da shi iriya ausaful amini. Kuma shehu ne ya gaya mana fa inna azimatu kufin. Wallahi a duk abin da aka faɗa manzon Allah, diwani bai da tamka. Shehu ya ce kuma an ce maku ni na faɗi, ba ni na faɗi ba, huwa Ahmad. Gashi ma sai ya faɗi abin da fi'ili mudari, ya ce ga manzon Allah na faɗi. Walaka in ana magana diwani, to ya zama in kaji ana ƙurin guskan kusu a cikin halar manzon Allah. In dai manzon Allah ne, wallahi da Allah ya yi shi, to shehu ya ba ajiya. Duk wanda ya samu, wallahi a hannun shehu ya samu. Sai ka cire mana sahabban manzon Allah kawai. Ya ce uruji bihi wal kullu bil abdi ya abdi. Idan ka zo duniya ne, ka zo wato university universitoci na duniya, ina nufi da kowane irin sura ka ɗauka, da kowace irin fuska. Idan kai ɗan adam ne mai karanta waƙoƙin jahiliya, wallahi ko baka je ka karanta su almu'allakan nan ba, in ka zo wajen shehu ya gama da kai. Ba wani sha'iri bane da ya hauka shi ya gama ya gama, wata ta buge shi yana ƙaunar ta, yace abal qalbu illa zikir hindu wa asma'u. Yau yace bawan Allah, da wata hindatu da wata asma'u, ni kuma abal qalbu illa an yakuna mutayyab. Wani ya zo ya ce ma abokan shi ku biyu, khalilayya murabi ala ummi jundubi, dan Allah ku taimaka ku in za mu yi tafiyan nan mu dan bi ta lungu mu fada gidan su ummu jundubi, mu bi ta wajen mu wuce. Tuqalli lubanatil fuadil mumazzaqi, in je in sai mu biya buƙatar wannan zuciyar da take a tsatsage. Yace ma abokan nan nashi, fa inna kuma in tanzurani sa'atan madad dahari ko min ad-dahari tafawni lada ummi jundubi. Ummu jundubin nan mutum ya banza. Inda za ku bani awa ɗaya a gidan ummu jundubi zan ji daɗi. Shehu ya ce to wace ce kuma ummu jundubi? Halilayya, ya ku abokai na, shi bai ma da aboki a cikin wajen. Ai wa kanna majarati wa hubbi tawabbada. Ce sai na ajiye imaman duka wanda ake ce ma masoyi, wallahi sai yayi bacci sai ya tafi.